Tsananin zaman kashe wando da hauhawar farashi ne matakin matatar man Dangote na rarraba fetur zuwa lunguna da saƙo na Najeriya zai magance, kamar yadda kamfanin ya sanar a baya-bayan nan. A cikin wata sanarwa da kamfanin ya fitar ya ce, rarraba man fetur ga masu gidajen mai, masana'antu, kamfanonin sadarwa, fannin sufurin jiragen sama da sauran manya-manyan masana'antu da ke amfani da man fetur. A cewar kamfanin man na Dangote, za a ɗauki nauyin jigilar kai man gare su ba tare da biyan kuɗin jigilar ba, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Faruwar hakan ya sa wasu 'yan kasuwa fargaba cewa idan kamfanin na Dangote ya aiwatar da hakan, zai iya sa su rasa ayyukansu. Haka kuma kamfanin ya bayyana shirin da yake da shi na samar da sabbin tankokin mai da ke amfani da iskar gas har guda 4,000 da zai taimaka wajen safarar mai ɗin a lungu da saƙo na Najeriya. Wannan yunƙuri na Dangote ya sa ƙungiyar masu gidajen mai, wato Petroleum Products Retail Outlet Owners Association of Nigeria, ta yi watsi da tsarin na Dangote tare da koken hakan na iya janyo rufe gidajen mai da kuma rasa ayyukan yi ga direbobin manyan motoci da ke dakon man. Ƙungiyar ta ƙara da cewa kamata ya yi kamfanin man na Dangote ya riƙa fafatawa ne da matatun mai na duniya, ba shiga sahun masu rarraba mai a matakin ƙasa ba. A farkon makon nan, kamfanin man na Dangote ya fitar da sanarwar cewa zai fara rarraba man fetur da dizal a faɗin ƙasar daga ranar 15 ga watan Agusta mai zuwa. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.